Assalamu alaikum. A wanga bidiyo za mu dubi mene ne blockchain network, sannan za mu dubi mene ne ire-iren blockchain networks. Farko bari mu fara da blockchain. Blockchain mene ne shi? Blockchain system ne na storing ɗin digital data. Su wa'innan datas an yi saving ɗinsu ne in form of blocks, shi yasa nan munka samu block ɗinmu na farko. To kowane block na digital data ɗin an yi linking ɗin shi da wani block ɗin data da ke zai hito gaba ko wani transaction ɗin da zai zo gaba da zai nuna ina transaction ɗin ya hito ko ina zai je. Nan munka samu idea ɗin chain. So blockchain ba wani babban abu ne mai wahalar ganewa ba, waton da kun yi understanding ɗin block, kuna iya aiki da block na kaman gina hakan ga, sai ku ce chain, ku sa kaca ku yi linking ɗinsu, to kun samu block da chain. Definition ɗin blockchain ya hito kenan. Kaman ga example ɗin ga, idan kun ka duba za ku ga ga blocks blocks nan ko kuma katakai ne dai, na yi su in form of blocks, sannan ga kaca nan na bi cikin kowane katako. To wannan block ɗin katakon kowane wajen na representing transaction ko transaction data da ya faru bisa network ɗin, while chain ɗin shi ke linking ɗin wani transaction ne ya zo kamin wani ko kuma wani ne ya faru kamin wani. Shi ne idea ɗin chain ɗin da muke da, wato block da kuma chain na transaction. Muna iya kuma kallon blockchain ta hanya na biyu kamar littafi na transaction. Bari mu ɗauki mai saida kayan trader mu yi example da shi. Wanda ke saida kayan trader za ka cimma yana da littafi inda yake rubuta nawa ya kashe wajen sayen abin da yake saisuwa, sannan nawa yake saishe shi. Za ka cimma kuma cikin littafin ɗin akwai inda yake rubuta waɗanda yake bi bashi da kuma waɗanda ke biyan shi bashi. Idan pejin ya cika, ba yage pejin yake yi ya yassuwa ba, zai buɗe sabon peji ya ci gaba da rubuta record ɗin shi. Waton pejijjukan nan su ne za mu iya kira blocks, waton blocks ɗin transaction, don kowane peji na containing unique transaction, yana containing unique data na transaction ɗin da ya yi da wani. While takardan gaba ɗaya shi ne za mu yi considering as chain, shi ne chain ɗin da ya yi linking ɗin kowane peji. So kun ga muna iya kiran kowane peji cikin takardan nan block, while takardan ɗin ko cover takardan da ya rufe sauran pejijjukan gaba ɗaya muna iya kiran shi chain, domin shi ya yi linking ɗin kowane peji da wani. A taƙaice mun samu block chain kenan, wato takardan ya zama blockchain. Abu na gaba da za mu duba shi ne ire-iren blockchain, wato types of blockchain. Na farko muna da public blockchain. Public blockchain network ne wanda kowa na iya jonawa cikin network ɗin ko ya participating cikin network ɗin wajen verifying ɗin transaction. Wannan network ɗin shi ne ake kira wato fully decentralized network. Idan kuna jin ana kiran decentralization ko kuma decentralized blockchain, ana nufin blockchain ɗin da kowa na iya shiga, ba dole sai an jira approval daga wani babban kamfani ko kuma babban ma'aikata kamin a bari ka shiga cikin blockchain ɗin ka yi verifying ɗin transaction ba. Wato public blockchain, blockchain ne wanda is fully decentralized. Example ɗin public blockchain muna da Bitcoin. Bitcoin peer-to-peer payment system ne wanda mutum zai iya yin transaction cikin network ɗin ba tare da ya jira approval ɗin wani third party kamar yadda banki ke yi, wanda dole sai an jira confirmation. Sannan kuma babu transparency, wato ba ka iya ganin wa ya yi transfer ko kuma ina ake transfer ɗin kuɗin, daga ina zuwa ina, in dai ba account ɗinka ba ne. A decentralized network kuma sun yi shi openly yanda kana iya ganin me ke faruwa cikin networks ɗin, wa da wa ke yin transaction ko kuma su wane ne ke validating ɗin transaction. So duka wa'annan a decentralized network kuna iya ganin shi. Example na biyu kuma muna iya aiki da Ethereum. Ethereum platform ne na creating ɗin decentralized application, wato dApps. Prior to Ethereum, lokacin Bitcoin na farko, babu wani abu kaman decentralized application, domin Bitcoin system ɗin yanda anka yi shi bai supporting ɗin decentralized application. Duk da yake shi kanshi decentralized network ne.
Na biyu kuma muna da private blockchain. Private blockchain opposite ɗin public blockchain ne. Kamar yadda muka sani, ga public blockchain za ku ga transaction ɗin ga shi nan openly, kowa na iya ganin shi. So a private blockchain shi kuma transaction ɗin shi ɓoye yake. Yawanci cikin business organization suke aiki da irin waɗannan blockchain, wato network ɗinsu na internal network wanda suke aiki da shi na yin transaction within organization ɗinsu. Ba kowa zai iya shiga ya validating ɗin transaction ba, dole sai selected participant ɗinsu wanda sun ka zaɓa cikin organization ɗin. Duk da yana utilizing ɗin blockchain technology, amma in a private manner, ba yanda public blockchain ke utilizing ɗin blockchain technology ɗin openly ma kowa ya iya accessing ko kuma ma kowa ya iya ganin me ke faruwa cikin network ɗin ba. Example ɗin private blockchain, muna da Hyperledger. Hyperledger business solution ne da ake amfani da shi a cikin company wajen creating ɗin blockchain app wanda specific mutane ko company za su iya accessing ɗin network ɗin. Blockchain na uku kuma da za mu duba shi ne consortium blockchain. Consortium blockchain, wanda an fi sani da federated blockchain, blockchain ne wanda is controlled by a group of organization, waton instead of a single entity kamar yadda muke daga private blockchain wanda company na iya creating ɗin network ɗin shi na blockchain. Amma ga consortium blockchain is controlled by a group of organization instead of a single entity ko company. Blockchain ɗin is partially decentralized domin multiple mutane ke controlling ɗin blockchain ɗin, sannan ba a yanka hukunci, dole sai kowa ya sani, amma ba fully decentralized yake kamar yadda public blockchain yake ba. Example ɗin consortium blockchain, muna da R3 Corda. Wannan financial solution ne wanda ake aiki da shi wajen managing ɗin transaction privately tsakankanin parties ɗin da ke yin transaction ɗin. Irin blockchain na huɗu da za mu duba kuma shi ne hybrid blockchain. Hybrid blockchain mix ɗin public da kuma private blockchain ne. Certain part ɗin blockchain ɗin yana buɗe wanda kowa na iya gani, amma akwai wasu part ɗin blockchain ɗin wanda an yi restricting, only selected mutane za su iya accessing ko kuma za su iya modifying ɗin gehen ɗin. Example ɗin hybrid blockchain, muna da Dragon Chain. Dragon Chain business solution ne da ke barin business su yi accessing ɗin both private da kuma public aspect ɗin blockchain technology, wanda zai keeping ɗin sensitive information a private part, while public information wanda za a bari kowa ya gani ana iya broadcasting ɗin shi ga public site ɗin blockchain wanda kowa zai iya gani. Blockchain networks ko kuma blockchain technology ya canja yanda muke ganin data, tun daga yanda muke saving ɗin shi, yanda muke accessing ɗin shi, da kuma yanda muke trusting ɗin datan da muke gani. Da wanga muka kawo ƙarshen bidiyon mene ne blockchain network. Ga list ɗin blockchain networks ɗin da ke gare mu a summary, wato muna da public, private, consortium, hybrid. Duka blockchain networks ɗin nan irin blockchain network ne daban-daban wanda ake amfani da shi a different sectors na company ko kuma a organization. Sai mun gamu bidiyo na gaba.